Khabirun bima ta'malun. Allah masani ne da abin da kuke aikatawa, min ta'atikum, daga biyayyar ku, bil qawli, da ainihin faɗi, wa mukhalafatukum fil fi'li, da sabawar ku a cikin yin aiki. To wannan Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya musu su daina rantsa-rantsi, su tsaya su yi abin da ya kamata na biyayya.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Qul ati'u Allah.
قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول، فإن تولوا فإنما عليه ما حمل وعليكم ما حملتم، وإن تطيعوه تهتدوا، وما على الرسول إلا البلاغ المبين.
Qul ati'u Allah, kace da su ku bi Allah, wa ati'u rasula, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa in tawallaw, idan wato kuka ba da baya, an da'atihi, ga biyayya a gare shi, bi hazafi ihdatta aini, ai fa in tatawallaw kenan, shine aka yi hazafin ta ɗaya ya zama tawallaw. Khitabul lahum, du magana ce a gare su. Fa inna ma alaihi ma hummila min at-tabligh, to lalle abin da yake kansa wanda aka dora masa na ainihin isarwa shine kawai abin da yake kansa. Lasta alaihim bi musaitir, kai ba mai tilastawa ba ne a kan kowa. Wa alaikum ma humiltum, kuma abin da aka dora muku yana kan min, babu komai akan manzo sallallahu alaihi wasallam sai isarwa wanda take a mabayyaniya, bayyananniya, ai at-tablighul bayyin, wato isarwa bayyananniya ita ce abin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam zai kuma ya riga ya isar. Ya faɗa a ainihin hajjatul wada, yana cewa Allahumma ballagtu fashhad, ya Allah na isar ka shaida. Ya isar kuma da saƙon da aka bashi sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون.
Qul ati'u Allah, wa'ada Allahu alladhina amanu.
Na'am.
Waɗan Allah ya yi alƙawari ga waɗanda suka yi imani minkum, daga cikin wa amilu salihati, suka yi ayyuka na gargari, da yastakhlifannahum fil ardi, zai gaje musu ban ƙasa. Wannan kaga saboda akwai tab'idi a ciki, wani sharan na sahabbai kenan za su halarci lokacin da ban ƙasa zai dawo ƙarƙashin ikon musulunci. A lokacin nan akwai dauloli guda biyu manya, da daular Farisa da daular Rum, amma dukkansu sai da suka dawo ƙarƙashin ikon musulunci lokacin mulkin Sayyidina Umar. To lokacin Sayyidina Usman da aka yi shekara 6 a cikin aminci, sai kuma shekara 6 ta zo da rikice-rikice masu yawa. To wannan lokacin ya zo ya wuce, aka shiga rikice-rikice tsakanin sahabbai har lokacin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yanke na cewa shine al-khilafatu rashida, wato halifanci wanda yake shiryayye, wanda aka ce ƙarshen sa kawai wannan wata shidan da sayyidina Hassan dan Sayyidina Ali yayi shine iyakar al-khilafatu rashida. Lokacin da ya sauka kuma daga nan aka koma mulki na sarauta. Mulkin sarautar nan kuma da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce daga nan za a koma mulkun abudun, wato mulki wanda yake na kusbuta, na cinci, saboda ba duniyar musulunci ce gaba ɗaya ƙarƙashin khalifa, wanda a wannan lokacin sai da ya zamana rabin duniya ya dawo ƙarƙashin ikon musulunci. Saboda haka ana wannan ne kuma dama alƙawarin Allah ne ya daga abu kuma ya kansaryo shi. Musulmi idan za koma jin daɗi da neman jin daɗi, sai su bar adalci, su bar aiki da shari'a. Daga nan sai su shiga Totuwar duniya. To daga nan kuma sai a jarrabe su, sai a koma gidan jiya. To shine abin da ya faru. Daga nan kuma ba a sake samun wata ƙarfar daula ta musulunci, sai kawai dauloli ƙanana. Sai daular Usmaniya da ita ce ta ƙarshe wanda Turawa suka gurguza ta, wanda ita ma ba ta da ƙarfin faɗiwar waɗancan daulolin da aka yi na baya. Ta dai iko da haramaini sharifaini da sauransu. To wannan da Allah ya ce zai gade musu ban ƙasa, kamar stakhalafa alladhina min qabli, kamar yadda ya gadar wa waɗanda suke na gaba gare su. Yawa, akwai bil bina'i lil fa'ili shine istakhlafa, wal maf'ul kuma bil bina'i lil maf'ul shine istukhlifa. Gaba gare su banu Isra'ila. To duk wannan ta Allah saboda wannan alƙawarin da ya a Qur'ani.
Na'am.
Wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amnan. Kuma wallahi zai canja musu bit takhfifi yubdilannahum, kuma bit tashdidi yubaddilannahum. Zai canja musu min ba'di khawfihim, bayan tsoron da suke ji, min al-kuffari, da kafirai, su samu amnan, aminci. Wa qad anjaza Allahu wa'adahu lahum bima zikra. Kuma Allah ya biya wannan alƙawari, ya cika wannan alƙawari bima zikra, da duk abin da aka ambata da nan. Wa asna alaihim bi qawli, kuma har yayi yabo a gare su da faɗin sa, ya abuduna ni, za su bauta mini, wal la yushrikuna bi shay'a, kuma ba sa ainihin tarayya wani abu da ni. Huwa musta'anabun fi hukumin ta'dil, wato dan su bauta mini kenan.
Na'am.
Kuma ba za su yi tarayya ne. Wa man kafara ba'da zalika, kuma wanda ya kafirta bayan wannan al-in'am, ni'ima, minhum, a gare su bi, wa ulaika humul fasiqun, wancanan ka su ne za su zama kangararru. Wa awwala man kafara bihi qatlatu Usman radiyallahu anhu. Yace shi malam Muhalli ya ce waɗanda suka fara rashin godiya ga ni'imar da Allah ya musu su ne wanda suka kashe Sayyidina Usman
Na'am.
radiyallahu anhu. Fasaru yaqtatiluna ba'da an kanu ikhwana, sai suka zama kawai sun shiga yaƙe-yaƙe bayan da sun zama yan uwa. Saboda wannan kashewa Sayyidina Usman da suka yi, a jininsa sai da ya zuba akan ayar nan, fa sayakfikahumullah, da sannan Allah zai isar maka su.
Na'am.
Sayyidina Usman fa yana gida aka naɗa wani limamin juma'a ya je yayi juma'a, amma saboda kar a raba kan musulmi bai ce juma'ar ba ta yi ba.
Na'am.
Yana gida bai fita ba, an tsare shi, yan zanga-zanga sun kewaye gidansa. Saboda haka da haka dai mulkin wannan ya koma cikin wannan yanayi. Kuma daga wannan shekarun an ɗau lokaci har bayan Sayyidina Ali, har lokacin da Muawiya suka yi yarjejeniya da Sayyidina Hassan, sannan ne ma al'ummar musulmi ta dunkule tsakanin shugaba ɗaya, amma da ba ta ƙarƙashin shugaba ɗaya. Kuma daga nan ɗin ma ba a daɗe ba aka sake samun rikici bayan shi Muawiya da zai rasu ya yi mai ake cewa mai jiran gado, sai ya ba wa Yazidu ɗansa. Da Yazidu ya karɓa, sai waɗannan 'ya'yan sahabban suka ce su ba su yarda ba. Wasu su ma sahabbai ne, kamar su Abdullahi ɗan Zubair, kamar su Sayyidina Husaini, suka ce duba su yarda ba. To wannan ya sake rikita al'amura wanda har Sayyidina Husaini ya yi shahada.
Na'am.
Shi ma Abdullahi bin Zubair daga baya ya yi shahada lokacin Abdulmalik bin Marwan, da aka tura Hajjaj bin Yusuf Sakafi ya je ya kewaye Ka'aba ya kama shi a nan, da sai da aka yi wata guda ba shiga ba fita cikin Makka, sai da aka sa wa Ka'aba wuta a wannan lokacin. Hajjaj bin Yusuf Sakafi, wanda duk a mulkin Banu Umayya ne, sai da suka yi ƙoƙari suka dawo, kowa ya dawo ƙarƙashin mulkin su. Iraki da ake taurin kai, can ma suka tura ya je shi, da ya je shekararsa 20 a nan ya mutu ma. Sai da ya je shi gaba ɗaya ya ce ya je ya tarar da kawuka ma duk sun nuna, kuma ya kamata a tsinke kawuka, kuma shi ne wanda zai tsinke su.
Na'am. Na'am.
Saboda haka ya ce zai horar da su irin da ake horar da raƙuma. Lau addi wannan kun gaira hadal adil. Kuma yana cewa zai ba da umarni wanda za a mai da yara su zama marayu, mata su zama marasa miji. Duk ya yi wannan kuɗuba ta tana nan, malam masu karanta larabci suna karanta ta a cikin littattafan larabci, saboda ya iya kuɗuba. Mutum yana son ya koyi huɗuba yana karanta hudubobinsa, amma ba abubuwan da suke cikin wa masu daɗi ba ne. Ba masu daɗi ba ne, saboda ya yi wannan duk inda ya je shi Tsoronsa ake ji. To wallahi wannan shine irin tun daga lokacin kashe Sayyidina Uthman al'ummar musulmi bata samu nutsuwa ba. To shine Allah subhanahu wataala ya ce da idan aka kafirta zai canja wannan abu. To shine da kashe Sayyidina Usman Allah ya canja wannan ni'imar ta koma ta zama an koma gidan jiya kuma. Na'am, wa aqimus salata.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون.
Wa aqimus salata, kuma ku tsaye da sallah, wa atu zakata, kuma ku ba da zakka, wa ati'ur rasula, kuma ku bi manzo sallallahu alaihi wasallam, la'allakum turhamun, ko ka samu rahmar Allah. Ai raja'ar rahmati, dan neman rahmar Allah, to sai ai biyayya a gare shi ga abin da ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
لا تحسبن الذين كفروا معجزين في الأرض ومأويهم النار
ولبئس المصير. لا تحسبن الذين كفروا معجزين لنا, kada ka yi tsammani, bil fawqaniya tahsabanna wat tahtaniya la yahsabanna, wal fa'il ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Ana yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam kar ka yi zaton cewa waɗannan wanda suka kafirta din mu'jizina lana, za su iya tsere mana, fil ardi, a ban kasa, yayin ya futu na su tsere mana, wa ma'awahum nar, lalle makoma su wuta ce, marja'uhum kenan, wala bi'sal masir, wato makoma ita wuta ta muzanta, al marja'u hiya.
نعم.
Ya ayyuhal ladzina amanu.
يا أيها الذين آمنوا ليستأذنكم الذين ملكت أيمانكم والذين لم يبلغوا الحلم منكم ثلاث مرات من قبل صلاة الفجر وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة ومن بعد صلاة العشاء ثلاث عورات لكم ليس عليكم ولا عليهم جناح بعدهن طوافون عليكم بعضكم على بعض كذلك يبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم.
Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, liyasta'dhinakum alladhina malakat aymanukum, lalle waɗanda damar ku ta mallake su su ringa neman izini, wato wanda suke muku hidima kamar bayi, min al-abid wal ima, da bayi maza da mata suna neman izini. Wallazina lam yablughu al-hulma minkum, da waɗanda ba su kai wato yin mafarki ba, wato ba su balaga ba a cikin ku, min al-harari, daga yayaye, wa arafu amran nisa'i, amma sun san wani abu a cikin al'amarin mata, salasa marratin, har lokaci guda uku, fi salasati awqatin, a cikin lokuta guda uku kenan, min qabli salatil fajr, kafin sallar asuba, ko ɗa ne zai shiga gida sai ya nemi izini wurin iyayensa. Wa hina tad'una thiyabakum, da yayin da kuke ainihin sa tufafin, min az-zahirati, da lokacin azhar, lokacin baccin rana, shi ma sai an nemi izini. Wa min ba'di salatil isha'i, bayan sallar isha ma har ɗa na ciki sai ya nemi izini. Salasu auratin lakum, wato al'aura ce guda uku a gare ku. Birraf'i shine salasu auratin lakum.
نعم.
Khabar mubtada muqaddar ba'da mudaf. Maqama mudaf ilayhi maqamahu, ay hiya awqatin, wato sune su hiya awqatun, lokuta ne. Wa bin nasb kuma bi taqdiri awqat mansuban badalan min mahalli ma qabla qama mudaf ilayhi maqamahu, wa hiya li ilqa'i siyabi tabdu fiha al-awrat, wato da lokacin da ake aje tufafi ai al'aura tana bayyana, to wannan lokacin ne ba a son wani ya shiga sai ya nemi izini.
نعم.
Saboda musulunci yana sa ɗan adam ya yi rayuwa irin ta mutane ba ta dabbobi ba.
نعم.
Laisa alaikum wala alaihim junahun, babu laifi a gare ku da kuma a gare su, ai almamalik wasu biyan, da su bayin da su yara, fi dukhuli alaikum bi ghairi istizan ba'da kunna, wato a shiga wajen ku ba tare da neman izini ba bayan wannan lokacin guda uku. Hum dawafuna alaikum, su masu kewayawa ne a gare ku, lil khidmati, ga yin hidima, za a aike su hidimar gida da abin da ya kama da haka. Ba'dukum ala ba'd, kuma wani sharon kuma yana kewayawa ga wani. Wal jumlatu mu'akkada lima qablaha, kuma ita wannan jumla tana karfafar abin da yake gabaninta. Kazalika, kamar wancan ka ne, kama bayyana ma zikira, kamar yadda Allah ya bayyana abin da aka ambata Yubayyinu Allahu lakum al-ayat, Allah yake bayyana ayoyi a gare ku, ay al-ahkam, wato hukunce hukunci.
Na'am.
Wallahu alimun hakim, Allah masani ne bi umuri khalqihi, da al'amuran halittarsa, hakimun gwani ne bima dabbara lahum, ga abin da ya hukunta a gare su. Wa ayatul istizani, ita wannan aya ta neman izini, qila mansukha, malamai sun yi saɓani, wasu malaman sun ce an shafe ta.
Na'am. Na'am.
Wa qila la, wasu malaman sun ce a'a. Wa in ka duba zaka ga a hankalci a'a din tafi.
Na'am.
Gaskiya ya kamata a ce ko 'ya'ya ne suna neman izini za su shiga gidajensu, saboda ya fi daidaita da ɗabi'u.
Na'am.
Walakin tahawara nas fi tarkil istizan. Malam mai littafin nan al-Muhalli sai ya ce amma dai mutane sun yi wato sako-sako da aiki da umarnin wannan aya. Wa iza balaga al-atfal minkum.
وإذا بلغ الأطفال منكم الحلم فليستأذنوا كما استأذن الذين من قبلهم، كذلك يبين الله لكم آياته، والله عليم حكيم.
Wa iza balaga al-atfal minkum al-hulma, idan yara suka ƴaƴaye waɗanda ba bayi ba suka kai lokacin yin mafarki, fal yasta'zinu, to su ringa neman izini, fi jami'il awqat, kowane lokaci, kamar sta'adana alladhina min qablihim, kamar waɗanda suke gaba gare su suka nemi izini, ai al-ahranul kibar, wato ƴaƴaye wanda suke masu girma. Kazalika yubayyinu Allahu lakum ayati, kamar haka Allah yake bayyana muku ayoyinsa. Wallahu alimun hakimun, Allah masani ne wanda yake kuma gwani.
Na'am.
Na'am.
والقواعد من النساء اللاتي لا يرجون نكاحا فليس عليهن جناح أن يدعن ثيابهن غير متبرجات بزينة، وأن يستعففن خير لهن، والله سميع عليم.
Na'am. Wal qawaid minan nisa'i, to waɗanda suka dakata da haila a cikin mata, ka'adna anil haidi, suka dakata ga haila, wal waladi, da ya haihu, a likibar hilla, saboda girman su, allati la yarjuna nikahan, wanda ba sa tsammanin ma yin aure, lidhalika falaysa alaihinna junahu an yad'ana thiyabahunna, su babu laifi su ringa sa tufafin su, min aljilbabi war rida'i, su ringa sa wato mayafi da ainihin riga, wal qina'i, da ainihin abin rufewa, fawqal khimari, wato abin saman kallabi, gairu mutabarrijatin, wato ba waɗanda za su na kuma tabarruci ba, masu bayyana muzhiratin bizina, za su ringa bayyana ado, khufiyatan, a ɓoye, ka qiladatin, kamar wani maratai, wasuwarin da warwaro, wa khalkhalin, da munduwowi. Wa an yasta'fifna, kuma su ringa kamewa, bi an la yadana ha, wato su daina sa irin waɗannan kayan suna bayyana su. Kaji matsohuwa ma wanda da daina haila kenan ne, alayi halin ma bata tsufa ba sosai.
Na'am.
Ita ma ana cewa a yi hankali da al'aura. Khairul lahunna, wannan shi alheri a garin su, na su ringa bayyana wannan kayan adam. Wallahu sami'un alim, Allah mai ji ne, alimun kuma mas bi qaulikum, ga faɗin ku, alimun masani bima fi qulubikum, da abin da yake cikin zukatan.
Na'am.
Laysa alal a'ma.
ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج ولا على أنفسكم أن تأكلوا من بيوتكم أو بيوت آبائكم أو بيوت أمهاتكم أو بيوت إخوانكم أو بيوت أخواتكم أو بيوت أعمامكم أو بيوت عماتكم أو بيوت أخوالكم أو بيوت خالاتكم أو ما ملكتم مفاتحه أو صديقكم، ليس عليكم جناح أن تأكلوا جميعا أو أشتاتا، فإذا دخلتم بيوتا فسلموا على أنفسكم تحية من عند الله مباركة طيبة، كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تعقلون.
Na'am. Laysa alal a'ma harajun, babu wani laifi ga Wanda yake makaho, wala alal a'raj haraj, haka na gurgu ma ba shi da laifi, wala alal marid haraj, haka na mara lafiya ba da laifi, fi mu'akalati muqabilihim, wajen cin abinci tare da mutane. Wala haraja ala anfusikum an ta'kulu, kuma ba laifi ga ku ku ci abinci min biyutikum, daga gidajen ku, ai biyuti auladikum, ko gidajen ƴaƴanku, ai biyuti abaikum, ko gidajen wato iyayenku, aw biyuti ummahatikum, ko gidajen iyayenku mata, aw biyuti ikhwanikum, ko gidajen ƴan uwanku maza, aw biyuti akhwatikum, ko gidajen ƴan uwanku mata, aw biyuti ahmalikum, ko gidajen wato ammominku, shine ƴan uwanku ba kenan, aw biyuti ammatikum, ko gidajen babananku mata, aw biyuti akhwalikum, ko gidajen kawunanku maza, aw biyuti khalatikum, ko gidajen wato ya ake ce musu, kanwar mahaifiya, gwaggwanni, yawa, gwaggwannin ku, aw ma malakat mafatiha, ko kuma wanda kuka mallaki makullansu, ai karantumuhu da gairikum, kuka ajiye domin wasu, aw sadiqikum, ko kuma wani abokin ku, wa huwa man saddaqakum fi mawaddati, wanda ya gaskata ku a cikin soyayya. Alma'ana ya juzu al-aklu min buyuti man zukira wa in lam yahdhur, wato ya halatta ka ci abinci a gidajen waɗannan ko da ba sa ai iza alima ridahu bihi, in dai mutum ya san yardar su da yin haka. To kuma laysa alaikum junahun an ta'kulu jami'an, babu laifi kuma a gare ku ku ci abinci gaba ɗaya, ku ci me yana kwaɗo, au ashtata, ko ku ci ɗaya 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 ɗaya, mutafarriki na kenan. Jam'u shattin nazala fi man taharaja. Wannan aya ta sauka ne ga wanda yake damuwa an ya kula wa hada ya ci abinci shi kadai.
Na'am.
Wa idza lam yajid man yu'akilahu yatruku al-akla, in bai samu wanda za su ci abinci ba sai ya bar cin abincin. Fa idza dakhaltum buyutan, idan kun shiga gida, lakum, a gare ku ne, la ahla biha, wanda ba kowa, fa sallimu ala anfusikum, ku yi wa kanku sallama. Ai qulu assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, ku ce assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Fa innal mala'ikata taruddu alaikum, dan mala'iku za su maida muku sallama. Wa in kana fiha ahadun fa sallimu alaihi, idan kuma da iyalai a cikin gidan, to ku yi musu sallama. Tahiyyatu ko tahiyyatan ne?
Na'am.
Tahiyyatu masdar hayyat min indillah, wato gaisuwa ce daga Allah. Tahiyyatan mubarakatan, kuma wanda take mai albarka, tayyibatan, wanda take tsarkakakka, yusabu alaiha, da ake ba da lada akai. Kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayati, kamar haka Allah yake bayyana muku ayoyi, ay yufassilu lakum ma'alima dinakum, yana rarrabe muku al'amuran addinin, la'allakum ta'qiluna, ko ku yi hankali, ku hankalta da kai ta fahimu zalika, domin ku fahimci wannan. Na'am.
إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله وإذا كانوا معه على أمر جامع لم يذهبوا حتى يستأذنوه، إن الذين يستأذنونك أولئك الذين يؤمنون بالله ورسوله، فإذا استأذنوك لبعض شأنهم فأذن لمن شئت منهم
واستغفر لهم الله إن الله غفور رحيم. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله.
Na'am.
Mu'minai kawai su ne wanda suka yi imani da Allah da manzansa. Wa idza kanu ma'ahu, idan suka kasance tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ay rasul, ala amrin jami'in, akan wani al'amari da ya hada su, ka khutbatul juma'a, kamar huduba ta juma'a, lam yadhhabu li'arudi uzr lahum, ba sa tafiya saboda bujurowar wani uzuri a gare su, hatta yasta'zinu, ba sai sun nemi izinin sa. Innal ladzina yasta'zinunaka, to kaga wanda suke neman izinin ka, ulaika allazina yu'minuna billahi wa rasulihi, wancanan ka su ne suke nema, suke imani da Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam. Fa idza sta'zanuka, idan suka nemi izinin ka, li ba'd sha'anihim, ga wani sha'anin su, amrahum kenan, fa azil liman shi'ta minhum, to kai izini ga wanda ka so a cikin su, bil insirafi ya tafi, wastaghfir lahum Allah, ka nema musu gafara a wurin Allah.
Na'am.
Inna Allah ghafurur rahim, ba Allah shine mai gafara, rahimun kuma mai jin kai. Na'am.
لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا، قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا، فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
Na'am. Nan Allah subhanahu wataala yake tahzir: la taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a ba'dikum ba'da. Kada ku sanya kiran da za ku yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama kamar yadda za ku kira wani share ku da wani share. Bi an taqulu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kada ku ringa kiransa da sunansa kai tsaye. Bal qulu ya nabi Allah. Ku ce masa ya nabi Allah. Ku ce masa ya Rasulullah. Filinin cikin taushi wa tawadu'in da kankan da kai wa khafdi sautin da sassauta murya saboda matsayinsa. Allah subhanahu wataala ma bai kira shi da sunan nan kai tsaye ba. Sai yake cewa ya ayyuhan nabi, ya ayyuhan rasul, ya ayyuhan muddathir, ya ayyuhan muzammil. Duk waɗannan Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah yake kiransa. Bai kira shi da wannan sunan da ya kira sauran annabawa ba. Wana da ilahu an ya Ibrahim, ya Isa inni mutawaffika, ya Musa la takhaf, duk sunan, ya Zakariya inna nubashshiruka bi ghulamin ismihi Yahya. Duk Allah ya kira su da sunayen nasu. Amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam an saya ba a to balle mu kuma ordinary, ai dama kamata ai mu ne ya kamata dama mu sassauta. Ba shi ma yake sallallahu alaihi wasallam ba, hatta sai da Abubakar ma a tarbiyyar da aka mana ba za a kama sunansa haka ba, ana cewa Abubakar kai sai dai sayyidina Abubakar. Balle iyalin gida Annabi, sayyidina Hassan da sayyidina Husaini, Nana Fatima da Nana Aisha, duk gaba ɗaya haka aka nuna mana. Saboda haka wannan yana nuna cewa lalle al'amarin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a wurin Allah babban al'amari ne. Saboda haka dole ne a girmama shi. Fallazina amanu bihi wa ansaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. To waɗanda suka yi imani da shi kuma sannan suka nauyaya shi sallallahu alaihi wasallam, wa nasaruhu suka taimaka masa, to waɗannan wancananka humul muflihun su ne wanda za su samu babban rabo. Wannan shine a al'amarin da Allah subhanahu wata'ala ya aje bayi a kai na cewa girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a kowane irin mataki, a matakin kiransa da matakin kowane irin al'amari nasa. Saboda an samu larabawan ƙauye ne da suka je ta bayan gida suke cewa ya Muhammad, ya Muhammad. To shine sai Allah subhanahu wataala yake cewa innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurat aktsaruhum la ya'qilun. Waɗannan da suke kiran ka ta bayan gida yau yau su ba su da hankali. To shine aka yi tahziri da balaraban ƙauye da balaraban gari da balaraban ko ina ma da duk gaba ɗaya al'umma gaba ɗaya, kowa ya san irin yadda zai yi ladabi wajen kiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yawwa, shine Allah subhanahu wataala yake cewa qad ya'lamu Allahu alladhina yatasallaluna minkum liwaza. Hakika Allah ya san waɗannan da suke sulalewa daga cikin ku ba tare da izini ba. Ay yakhrujuna min al-masjid fi khutbati min ghairi istizan. Khufiyatan a ɓoye, mustatirina bi shay'in, suna koyoya da wani abu. Wa qaddam wannan tahqiqi ta tabbatarwa take da hakika. Wal yahzar alladhina yukhalifuna an amri. To lalle waɗanda suke saba umarninsa su hannu ma su yi hankali, ai Allah, umarnin Allah au rasuli ko umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an tusibahum fitna, wata fitina ta same su, bala'i kenan, aw yusibahum azabun alim, ko azaba mai radadi ta same su a lahira. Ala inna lillahi.
ألا إن لله ما في السماوات والأرض، قد يعلم ما أنتم عليه، ويوم يرجعون إليه فينبئهم بما عملوا، والله بكل شيء عليم.
Ala inna lillahi ma fis samawati wal ard.
Ce ala litanbihi ne. Inna lillahi, lalle yana ga Allah, ma fi samawati wal ard, abin da yake sammai da kasai, mulkan na mulki, wa khulqan da kuma khalqan halitta, gaba ɗaya ta Allah ce. Sannan wa abidan, da bayi dukkan su na Allah ne. Kad ya'lamu ma antum alayhi, Allah ya san duk abin da kuke kansa min imani, daga imani da shi, wan nifaqi, da wanda kuma suke munafunci. Wa ya'lamu yawma turja'una ilayhi, kuma ya san ranar da za ku koma gare shi. Fi iltifatin anil khitabi, an yi iltifati, ai mata yakun, ko yaushe zai kasance. Abin da ake nufi iltifati ga abin nan ɗalibai ilimi irin mu shine wato in ana magana da mukhatab, shine wanda masu turanci suke cewa second person, to sai a komar da magana ta koma third person, wato ga ga'ibi. To kaga a nan ai ana cewa antum alaihi wa yawma, sai aka ce yurja'una kuma wanda za su koma, sai aka koma mutumin da baya yurja'una, to shine iltifati. Wato Allah subhanahu wata'ala ya san cewa ga ranar da za a koma, fa yunabbi'uhum bima amilu, zai ba su labarin dukkan ayyukan da suka yi, min alkhairi wa sharri, daga khair da alkhairi da sharri. Wallahu bi kulli shay'in alim, Allah kuma masani ne da komai, min amalihim, daga ayyukansu, wa ghairiha, da wannan. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya kewaye sani da kowa, ya kewaye sani da komai, kuma duk abin da ake yi yana cikin ainihin wato maganan Ubangiji subhanahu wata'ala tun kafin abin ya auku, yana cikin iliminsa tun kafin abin ya faru.
سورة الفرقان مكية وسبع وسبعون آية.
Suratul Furqan, surar da aka yi zancen Alqur'ani, shine Al-Furqan, mai rarrabewa gaskiya da bata. To wannan sura a Makka aka saukar da ita, ayoyinta kuma 77 ne. Wannan kiran surar da Al-Furqan min babi tasmiyati shay'i bi juz'ihi, dan a kira abin ne da wani yanki nasa. To yanki shine da Allah subhanahu wataala ya fara ambatar Qur'ani da Al-Furqan a farkon wannan sura. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahma mai jin kai. Ibtida'an wa dawam. Na'am.
تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.
Tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi. Allah ta'ala ya ɗaukaka ya girmama, shine allazi nazzala al-furqana, wanda ya saukar da wato al-furqan al-qur'ani, li'annahu farraqa bayna al-haqqi wal batil, dan ya rarrabe tsakanin gaskiya da bata. Ala abdihi, ya saukar ga bawansa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, liyakuna lil alamin nadhira, domin ya zama ga talikai gaba ɗaya, shine nadhiran mai gargaɗi. Ay al insu wal jinnu dunal mala'ika, da insu da jinnu duk Allah ya aiko shi gare su. Nadhiran, ya zama mai gargaɗi, mukhawwifan min azabillah, wato mai tsoratarwa ga azabar Allah. Na'am.
الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا.
Allazi lahu mulku samawati wal ard, shi Allah shine wanda mulkin sammai da ƙasai yake hannunsa. Walam yattakhiz waladan, kuma bai riƙe ɗa ba. Walam yakun lahu sharikun fil mulk, kuma babu wani abokin tarayya a gare shi a cikin mulkinsa. Wa khalaqa kulla shay'in, ya halicci kowane abu. Min sha'anihi an yi khulaqa, wato yana daga sha'anin wannan abun a halicce shi. Faqaddarahu taqdira, ya ainihin hukunta shi hukuntawa, ai sawwahu, ya daidaita shi, taswiyatan, daidaitawa.
نعم. واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا.
Wattakhadhu min dunihi, Kuma kafirai sun riƙa a koma bayan Allah, ai gairihi alihatan, suke riƙar iyayen giji, min al-asiyal asnam, su ne gumaka. La yakhluquna shay'an, su gumakan ba su halittar komai, wa hum yakhluquna, su ne wa ake halittar su, tunda dan adam din ne ma zai je ya sassaka su. Wala yamlikuna li anfusihim darran, ba za su iya mallakar wani cutarwa ga kansu ba, ai dafa'ahu, wato su ije cutarwa ba, wala naf'an, ba za su iya amfanar kansu ba, ai darruhu, wato su jawo wa kansu amfani. Shine magana da nake cewa a India da yake har yanzu suna nan da gumaka suna bauta musu. Kamar yadda na faɗa kuma a baya wata rana, shine shi bautar gunki bautar shedan ce. Shedan da yake zayyana cewa a je a bauta gunkin, a ƙarshe shine yake karɓar bautar. Shi gunkin bai san abin da ake ba. Saboda haka sai da aka zo aka yi ambaliyar ruwa, shekarar da aka yi ambaliyar nan a nan, to a inda da ta shiga ta yi musu ta'adi. Saboda haka wannan gumakan maimakon su tsere da kansu, kowanne zai je ya ɗauko nasa ya gudu da shi, je ya kai shi, je ya aje, kuma wai abin bauta ne, abin bauta ne, saboda shaidan ake bauta. Ba za su iya amfana kansu ba, za su iya cutar da kansu ba, za su iya ije wa kansu cuta ba. Wala yamlikuna mautan, ko ba su mallaki mutuwar su ba ma, wala hayatan, ko rayuwarsu, ai imatatan li ahadin, ba za su iya kashe kowa ba, wa ihya'in li ahadin, ba za su iya rayar kowa ba, wala nushura, ba za su kuma iya tayar da shi a kabari, ai ba asan lil amwat, ba su iya tayar da wani mamaci bayan ya mutu ba. To waɗannan kuwa a ce iyayen giji ne a hakan nan gaba ɗaya, duk abin da ya kamata a ce Ubangiji ne yake yi, su ba su da shi. Na'am.
وقال الذين كفروا إن هذا إلا إفك افتريه وأعانه عليه قوم آخرون فقد جاءوا ظلما وزورا.
Wa qala alladhina kafaru, waɗanda suka kafirta sai suke cewa in hadha, ai shi wannan Qur'ani, illa ifkun, wato ba wani abu ba ne illa kawai karerai ne, kazibun iftara Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wato shugaba sallallahu alaihi wasallam suke danganta da cewa shi ya kirkira, wa anahu alaihi qaumun akharun, kuma waɗansu mutanen suka taimaka masa, wa hum min ahli alkitabi, suna daga cikin ahli alkitabi. Allah ta'ala, shine Allah ta'ala yake cewa faqad ja'u zulman wa zura, lalle sun zo da kafirci, shine zulmu din wannan, wa zuran, da ƙarya, kufran wa kadiban bihi ma da wannan. Na'am, wa qalu.
وقالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملي عليه بكرة وأصيلا.
Wa qalu asatirul awwalin iktataba, sai suka ce a da sun ce ƙarairayi ne ya tattara wasu suka taimaka masa. Yanzu kuma sai suka dawo suka ce a tatsuniyoyi ne na mutanen farko, dama wasu sun faɗa kenan, shi kawai tattarawa yayi. To iktataba sai ya samu ya rubuta su. Fa hiya tumla alaihi, shi ne ake yawan karanta masa su, ya hafaza ha dan ya hadace su, bukuratan wa asila, safiya da bace aurece, gudotan wa ashiya. To qala ta'ala raddan alaihi, sai Allah ta'ala yake cewa gare su.
قل أنزله الذي يعلم السر في السماوات والأرض إنه كان غفورا رحيما.
Wato su al'amarin kafirai akan Qur'ani, duk maganganun da za su yi alamu ne na cewa mutum ba ya da hujja kuma an fi ƙarfinsa. Sun san masu tatsuniyoyi ba su taɓa zuwa da wani abu irin Qur'ani ba. Sun san Ahlul kitabi da suke zaune tare da su ba su taɓa zuwa da wani abu kamar Qur'ani ba. Akwai Yahudawa a Madina, akwai waɗanda suka shiga addinin Nasara a Makka, amma ba wanda ya taɓa zuwa da wannan. Shi kuma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da waye zauna a cikin wanda zai dinga karanta mara yana maimaita masa, kuma zancen da su Larabawa ne aka ce su zo da irinsa, su zo da sura ɗaya. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlihi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin fa in lam taf'alu wa lan taf'alu.
ولن تفعلوا.
Ku zo da sura kuna gajera ce kamar inna a'tainaka al-kawthar. To in ku kuka kasa kuma ba za ku taɓa iyawar ba ba. Wattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara. To ku ji tsoron wato wutar Allah wanda makamashinta annasu mutane ne wal hijara da duwatsu. To wannan Allah ya yi tahaddin nan ne dan za su iya abin da suka faɗa suka ce haka aka yi tara tatsuniyar aka yi tara. Idan kuma Imla'in za ana musu, ana maimaita musu, su ma su yi. Ai Musailamatul Kazzabi hawala kaunahu sharikan lahu fil amri ma hadatha mashduki. Ya zo ya ce zai yi, sai ya ce inna a ɗaya ka a za'aka. Aka ce kuma kai ka kwaikwayi ta Qur'ani kuma ka shiga wani shirme kuma har yanzu. Daga an sai a kyalkyale da dariya ba kaga san cewa wannan ce ne kirkirarre na shirme. Ya alfil ma adraka mal fil, kuma kwaikwayon Qur'ani sai ke sai lahu zailun tawil, wai me giwa tana da jela mai tsawo. Saboda haka sai su dinga dariya. Wani abu wanda babu hikima a ciki. Babu yadda za a yi Qur'ani da yadda yake da hikimominsa, da yadda ya zo daga Allah, yake faɗan saƙo, yake tabbatar da saƙon, a ce kawai wani ya zo shi yana zance marar kan gado a shaurare shi. To shi ne Allah ya ce kul anzalahu alladhi ya'lamu sirra. Ka ce musu wanda ya san da wannan Qur'ani, wanda ya san sirri ne abin da yake koyayye a gaibi. Fis samawati wal ard, a sammai da kasai, innahu kana ghafurar rahima. Shi Allah gafuran mai gafara ne lil mu'minina ga mu'minai, rahiman mai jin kai bihim da su. To qalu ma li hadha rasul.
وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا.
Kamar yadda waɗancan ma kafiran suka faɗa, sai suka ce wa ma qalu ma li hadha rasul, suka ce me ke ga wannan manzo ne, ya akulu ta'ama, yana cin abinci kamar yadda mu ma muke ci, wa yamshi fil aswaq, yana shiga kasuwa ma yayi sayayya, laula ursila ilayhi malak, ina ma za a tura mar wani mala'ika, Allah kenan, fa yakuna ma'ahu nadhira, ya zama cewa tare da shi yana yin gargaɗi, yusaddiqu, da zai na cewa gaskiya ya faɗa. Su ma da duk su ne wannan. To mala'ika ba a ganin sa, shi kuma ban san da ba aiko maka a jinsin ka ba, to da ya za ka yi koyi da shi? Dama baya cin abinci, sai aka ce ka yi azumi, ka ce ai dama shi ai ba mai cin abinci ba ne, saboda haka kaga mu ya ce mu yi azumi, mun kuma ba irin sa ba ne. To kaga al'amarin ya zo da wani abu daban kenan. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya turo manzanni mutane masu cin abinci, masu shiga kasuwa, waɗanda suke da rayuwa irin ta mutane, sai wani abu na mu'jiza da Allah ya keɓe su da shi kawai. To saboda haka sai suke cewa
أو يلقي إليه كنز أو تكون له جنة يأكل منها. وقال الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا.
Aw yulqa ilayhi kanzun, ko kuma a jego masa da wata taska minas sama'i, daga sama, yunfiqahu wala yahtaju ila al-mashi fil aswaq, wanda zai na ci daga cikin wannan taska, ba sai ya je kasuwa ba, bi talab al-ma'ash, dan neman abun rayuwarsa. Aw takunu lahu jannatun, ko ya zama yana da wata gona, bustanin kenan, ya akulu minha, da zai na ci daga wannan gonar, abin timar ya daga 'ya'yan itacen, fa yaktafi biha, sai ya wadatu da wannan kawai. Fi qira'atin na'kulu, a cikin wata qira'ar ya zo da nun, na'kulu kenan, ai na hannu, wato mu ma mu ci, shi ma ya ci daga wannan gonar. Fa yakunu lahu maziyatan alaina biha, sai ya zama wannan shine fifikon da yake da shi akan mu. Wa qala adh-dhalimuna in tattabi'una illa rajulan mashura. Waɗanda suke azzalimai kafirai sai suke faɗa wa mu'minai, suke cewa in tattabi'una, ba kowa kuke bi ba fa, illa rajulan mashura, sai mutumin da aka sihirce shi, makhdu'an maghluban ala aqlihi, an yaudare shi, an yi galaba akan hankalinsa. To shine Allah ta'ala yake cewa
انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا.
Sai Allah ta'ala yake cewa unzur, kai duba, kaifa darabu laka al-amthal, yaya suke buga misali a gare ka, bil mashhur, ga wanda aka sihirce. Da an ce tatsuniya ce ke tara ta, da an ce shi ya kirkira, an zo an ce sai an aiko mata taska daga sama, an zo an ce sai an bashi gona, an zo kuma sannan an ce har yanzu shi sihirtacce ne. To wanne ne gaskiya kenan a cikin maganganun da aka faɗa? Shine Allah yake cewa unzur kaifa darabu lakal amsal, ka dubi yadda suke buga ma misalai, bil mashhur wal muhtaj ila ma yunfiqu, wato wanda aka sirce mai buƙata ga abin da zai ci abinci da shi, ila malikin yaqumu ma'ahu, Zuwa ga mala'ikan da zai zauna tare da shi bil amri, a cikin al'amarin annabta. Fa to a nan suka bata gaba ɗaya. Bidalika, da wannan adal guda ga shari'a. Fala yastati'una sabila, idan dai sun riƙe wannan ba za su taɓa iya ganewa tafarki ba wanda yake na shari'a, shine tariqan ilaihi, tafarkin da zai shiryar da su ga shari'a ba za su gane ba. In dai irin wannan ne tunanin su. Na'am.
تبارك الذي إن شاء جعل لك خيرا من ذلك جنات تجري من تحتها الأنهار ويجعل لك قصورا.
Tabarakallazi in sha'a ja'ala laka khairan min dhalik. Allah ya girmama, shine takafara khairu, alkhairansa sun yi yawa.
نعم.
Alladhi in sha'a, wanda in ya so, ja'ala laka khairan min dhalik, zai sanya maka abin da yafi wannan alladhi qalu, wanda suka faɗa, min alkanzi wal bustan, da wannan taskar da wannan gonar, jannatin tajri min tahtiha al-anhar, zai baka aljannaku da ainihin ruwa yake gudana, ƙoramai suke gudana ta karkashinta. Ai fi duniya kenan, tun a duniya. Da annahu sha'a an yutiyahu iyaha fil akhirah, dan shi yana so ya bashi wannan ne a lahira. Eh, to shine yake cewa in sha'a ja'ala laka khairun min zalika, sai ya baka fiye da haka, irin aljannar waccan ta lahirar ma sai ya baka ita tun a duniya in ya so.
نعم.
In ya so tun a duniya kenan, ai tun duniya. Da annahu sha'a an yutiyahu iyaha fil akhirah, da ba ya so ya bashi ta yi a lahira.
نعم.
Shine malam ya ce to tafsir shine cewa wannan da a duniya ba an so sai a bashi. To shine sai yake cewa a wa yaj'al laka qusura, ya ce kuma sannan ya sanya maka fadodi, fi qira'ati bir rafa'i istina. Eh, wato in ya so sai ya sanya maka fada ba guda ɗaya ba, fada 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 da yawa wanda take madawwamiya daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am. Bal kadzabu bis sa'a.
بل كذبوا بالساعة وأعتدنا لمن كذب بالساعة سعيرا.
Bal kadzabu bis sa'a, su dai sun karyata sa'ar kiyama ne kawai. Wa atadna liman kadzaba bis sa'ati sa'ira, mun tanadi kuma wuta mai guruwa ga wanda ya karyata sa'ar kiyama. Naran mus'aratan, wato wuta ce wanda take mai kuruwa, ai mushtaddatan, kuma mai tsanani. Allah ya kiyashe mu.
آمين.
Wa idza ra'atuhum.
وإذا رأتهم من مكان بعيد سمعوا لها تغيظا وزفيرا.
Idza ra'atuhum min makanin ba'id, idan wuta ta gano su wanda za a sa a cikin ta daga nesa, sami'u laha taghayyudan wa zafira, sai su ringa jin fusatarta, galyaniha, da ainihin wato yadda take ainihin ta farfasa ita kadai, gargadaban, kamar mai fushi.
نعم.
Iza gala sadruhu min al-ghadabi, idan zuciyarsa ta fusata, wa zafiran, da wani ƙara, sautan shadidan, aw sama'i taghayyuzi ru'yatuhu wal ilm, ko kuma jin wannan fushin ma da ganinsa da saninsa, sai ya zama wani ƙara ne a cikin zukata.
وإذا ألقوا منها مكانا ضيقا مقرنين دعوا هنالك ثبورا.
Wai za ulqu minha makanan dayyiqan, kuma idan aka jefa su a cikin wutar a wuri wanda yake mai kunci, bitashdidi dayyiqan, kuma bitakhfifi shine dayyiqan, bi an yadiqa alaihim.
نعم.
Wannan biya zuwa qira'a. Wa minha, a nan daga ciki kuma da aka faɗa, halin min makana, ai wuri ne daga cikin ta, da annahu fil asli sifatan lahu, dan shi a asali siffa ce a gare shi. Muqarranina, wanda an sa musu mari, shine musaffadina. Qad qurinat ay jumi'at aydihim ila anaqihim, wato an ɗauko hannayensu an sa a wuyayensu, fil aglali, a cikin mari. Allah ya kiyashe mu. Wa tashdidi, wannan tsananta da aka yi littaksiri saboda yawan abu. Da auna sun ga haka sai da au hunalika subura, sai su ringa kiran ainihin wato halaka, ai halaka. Bai yuqalu lahum, sai a ce da su:
لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا وادعوا ثبورا كثيرا.
La tad'u al-yawma thuburan wahidan, kada ku ringa kiran yau halaka ɗaya, wad'u thuburan kathira, ku ringa kiran halaka mai yawa, ka azabikum, kamar azabar ta. Na'am.
قل ذلك خير أم جنة الخلد التي وعد المتقون؟
كانت لهم جزاء ومصيرا.
Qul adhalika khairun, Allah ya ce ka ce da su, shin adhalika, wannan almazkur da aka ambata, min alwa'id, na daga narko, wa sifatin nari, da siffar wuta, khairun, shi ya fa alkhairi, am jannatul khuldi, ko aljannan nan ta dawwama, allati wa'ida almuttaqun, wanda aka yi wa wato masu tsoron Allah alƙawarin, kanat lahum jaza'an, wanda za ta zama fi ilmi ta'ala, cikin ilimin ta Allah ta'ala, jaza'an, za ta zama lada, sawaban kenan, wa masiran, za ta zama kuma makoma ga mu'minai. Lahum ma yasha.
لهم فيها ما يشاءون خالدين، كان على ربك وعدا مسئولا.
Lahum fiha ma yasha'una khalidin, yana ainihin gare su fiha, a cikin aljanna, ma yasha'una, duk abin da suke so, khalidina, kuma suna masu dawwama a ciki, halin lazima. Kana ala rabbika, ai kaga alƙawarin wannan da Allah yayi, to yana nan akan Ubangijinka, wa'dan mas'ula, wato wani alƙawari ne da za a yi tambaya. Yas'aluhu man wa'ida bihi, wanda aka yi wa alƙawarin zai na tambaya, to ina alƙawarin da Allah ya mana ne? Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulik wa la tukhzina yawm al-qiyamah innaka la tukhlifu al-mi'ad. Ya Allah, ka ba mu abin da kai mana alƙawari ga manzannin nan naka, kada ka ba mu kunya ran tashin kiyama, dan kai baka saba alƙawari. Aw tas'aluhu lahumul mala'ika, ko kuma ba su mutanen ne za su tambaya ba, mala'iku ne za su na cewa ina alƙawarin wannan da Allah ya yi wa mu'minai da zai ba su kaza, ya ba su kaza. Rabbana wa adkhilhum jannati adnin allati wa'adtahum, ya Allah, ka ba su aljanna ta dawwama wanda kai musu alƙawari. Sai Allah yake cewa wa yawma nahshuruhum.
ويوم نحشرهم وما يعبدون من دون الله فيقول أأنتم أضللتم عبادي هؤلاء أم هم ضلوا السبيل.
Na'am, sai Allah yake cewa wa yawma nahshuruhum, ranar da za mu taro su, bin nuni wa tahtaniya, ko kuma yahshuruhum, wa ma ya'buduna, da abin da suke bautawa, min dunillahi, ko ma bayan Allah, a gairu min al mala'ika, da masu bautar mala'iku, wa Isa, da annabi Isa, wa Uzair, da Uzair, da wal jinn, da aljannu ma akwai masu bauta musu. Fa yaqulu, sai Allah ya ce ta'ala bi tahtaniya, fa naqulu ko fa yaqulu, wan nun lil ma'budina, ga waɗanda aka bautawa, isbata lil hujjati ala al abidin, dan ya tabbatar da hujja ga waɗanda suka yi bauta. A antum, ku waɗanda ake bauta ɗin nan, ku ne, bi tahqiqil hamzatayn wa ibdal san, antum kenan, ko kuma a antum, wa tashiliha wa idkhal alifin bayna al-saharati wal ukhra, wa tarkuhu adlaltum ibadi, shin ku ne kuka batar da bayina, haula'i, waɗannan, awqatumuhum fi dalali, kuka sanya su a cikin bata, bi amrikum iyyahum bi ibadatikum, kuka sanya su a cikin ibadarku, am hum dallu sabil, ko kuma su ne kawai suka ainihin bacewa hanya ta farki madaidaici, dariqil haqqi, hanyar tafarkin gaskiya, bi anfusihim, da kansu, ku kuka sa su ne kuka batar su, ko kuma su ne suka batar da kansu? Qalu subhanaka.
قالوا سبحانك ما كان ينبغي لنا أن نتخذ من دونك من أولياء ولكن متعتهم وآباءهم حتى نسوا الذكر وكانوا قوما بورا.
Qalu subhanaka, suka ce tsarki ya tabbata ga Allah, tanzihan laka, tsarki a gare ka, amma la yaliqu bika, da duk abin da bai cancance ka ba. Ma kana yanbaghi lana, bai zama abin da ya dace da mu ba, ay yanbaghi yastaqimu lana kenan, an nattakhiza min dunika min awliya, mu riki daga ainihin walinka, gairika, awliya, majibinta, maf'ulin awwal kenan. Min din za'ida ce li ta'kidin nafai, min awliya, wato kowane iri ne ma daga majibinta. Kuma qablahu asani, fa kaifa na'muru bi ibadatina, ya za mu nemi wani ma ya bauta mana? Walakin matta'atahum wa aba'ahum, sai dai Allah ka jiyar da su daɗi da su da iyayensu, min qablihim, gaba gare su, bi idaratul umri, aka tsawaita musu rai, wa si'atul rizqi, suka sami yalwar arziki, hatta nasu dhikra, har suka mance da ambatan Allah, tarkul mau'izata, suka bar wa'azi, wal iman bil qur'an, da kuma imani da qur'ani, wa kanu qauman kura, suka zama mutane halakakku. Na'am.
فقد كذبوكم بما تقولون فما يستطيعون صرفا ولا نصرا ومن يظلم منكم نذقه عذابا كبيرا.
Faqad kadzabukum, haqiqa sun ƙaryata ku. Ai kazzaba al-ma'buduna al-abidin, to waɗanda aka bauta sun ƙaryata masu bauta. Bima taquluna, da abin da kuke faɗa, bil fawqaniyati, shine taquluna annahum alihatan, cewa su iyayen giji ne. Ba ma yastati'una, su ma ba za su iya ba, bitahtaniya ko kuma fawqaniya, fala tastati'una ko fala yastati'una, ai lahum wala antum sarfan, ba wanda zai iya juyar da azaba minkum ankum, daga gare ku, wala nasran, ba wanda zai iya taimaka muku, man allakum, wanda zai hana ku azabar wannan. Wa man yadhlim minkum, duk wanda yayi tarayya da Allah a cikin ku, nudhiqhu azaban kabira, za mu ɗanɗana masa azaba wanda take mai girma, shadidan, wanda take mai tsanani, fil akhirati, a lahira. Allah ya kiyashe mu.
آمين. وما أرسلنا قبلك من المرسلين إلا إنهم ليأكلون الطعام ويمشون في الأسواق وجعلنا بعضكم لبعض فتنة أتصبرون وكان ربك بصيرا.
Wa ma arsalna qablaka min al-mursalin illa annahum, wato ba mu aiko gabaninka ba ga manzanni, illa annahum la ya'kuluna ta'am. Kun ga ansar.
Na'am.
Dama su ma waɗancan manzannin da aka aiko suna cin abinci. Ba ma aiki sallallahu alaihi wasallama ne farau ba a manzo mai cin abinci. Wa yamshuna fil aswaq, su ma suna tafiya a cikin kasuwa. Akwai har wanda yake saka silke, Annabi Dawud alaihi salam.
Na'am.
Kaga harka ce ta kasuwanci. To fa anta misluhum, kai ma kamar su ne, fi zalika, a cikin wannan. Wa qila lahum mithla ma qila lak, kuma an gaya musu irin abin da aka gaya maka. Wa ja'alna ba'dakum li ba'din fitna, wa mun sanya wani ɓangaren ku ya zama fitina ga wani ɓangare. Ai baliyatan ibtiliya al-ghani bil faqir, kamar yadda ake jarrabar talaka, sai a jarrabe shi da masu wadata suna kusa da shi amma ba za su taimaka masa ba wataƙila. Wannan jarrabawa ce, sai ya yi haƙuri akan wannan. Eh, kar ya ce zai yi hasada kuma. Wasahihi bil marid, shi kuma mara lafiya sai a jarrabe, yana ganin masu lafiya suna abin da suke yi, wani lokacin ma ba a waiwaiwa a kalle shi, balle a san halin ba da yake ciki. Wa sharif bil wadi', da mutanen da Allah ya ɗaukaka su ya ba su matsayi a cikin al'umma, bil wadi', da mutumin da shi kuma kaskantacce ne, ba a kula ba da al'amuransa. Yaqulu Thani fi kullin, nabiyin zai ringa faɗa a cikin kullum wanda Allah ya jarraba, ma ni la akunu kal awwal, ya ba zan zama kamar na farkon nan ba, ya ba zan zama mawadaci ba, ya ba zan zama mai ainihin lafiya ba, ya ba zan zama mai daraja ba. Duk waɗannan abubuwan zaka ji na biyan shi yana faɗa fi kullum. A tasbiruna, Allah ya ce dan ku yi haƙuri ne, kuma idan kun yi haƙuri akwai namu. Alama tasma'una mimman ibtalitum bihim, wato a irin abin da kuke ji daga waɗanda aka jarrabe ku da su. Istifhami ne bi ma'ana al'amr, wato istifhami ne da aka ce a tasbiruna, shin kwa yi haƙuri? To sai abin da yake nufi wannan istifhamu shine isbiru, bi haƙuri.
Na'am.
Wato wanda Allah ya yi su a cikin wannan, ita alamar yardar Allah ba a cikin waɗannan uku take ba, ko a baka wadata, ko lafiya, ko ɗaukaka. Kafiri ma Allah zai iya bashi waɗannan abubuwa. Kafirai Allah ya ba su wadata, wasu Allah ya ba su mulki, wasu Allah ya ba su lafiya, wasu Allah ya ba su ma kyawun halitta, har da su zaman lafiya, duk Allah ya ba su da rayuwa mai sauƙi. Amma wannan ba ita ce shaidar Allah ya yarda da su. Ita shaidar Allah ya yarda da mutum shi ne ya zama akan shari'a.
Na'am.
Man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi din. Allah zai sanar da shi addini kuma ya kimsa masa shari'a, ya zama shiryayyen mutum. To wannan babu riba a rayuwa da tafi wannan.
Na'am.
To idan ka faɗo a cikin wannan nabi kai Allah ya baka wannan, to ai kai falillahi alhamdu, sai ka gode wa Allah.
Insha Allah.
To a tasbiruna da Allah ya faɗa ya ce ku yi haƙuri. Wa kana rabbuka basira, Ubangijinka ya kasance mai duba, yana ganin abin da yake faruwa. Saboda haka ba wani abin damuwa ba ne. Man yasbiru, yana kallon wanda yake haƙuri, wa man yajzau, da kuma wanda yake ta da hankalinsa yana damuwa akan rashin kuɗi da rashin lafiya da rashin daraja da abubuwa ne daban-daban. Da za mu kare shi.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.